To, ƙasan Faransa sun roƙi Ibrahim Traore akan cewa ya ba su barikin soja a yankinsu tsakanin Ivory Coast da Burkina Faso, su ba su sansanin soja, su sa sansanin soja a gun, kamar yadda Amerika suka sa sansanin sojansu a Nijar da kuma Faransa suka sa sansanin sojansu a Nijar da Chadi. Burkina Ibrahim Traore abin da ya gaya musu cewa, shin kun taɓa ganin Najeriya ko Burkina Faso ko wani ƙasa a Afirka sun sa sansanin sojansu a Faransa ko a Amerika? In dai babu, to me yasa kuke so ku sa sansanin sojanku a ƙasanmu na Afirka? Don haka ni ban yarda ba, abin da ya gaya musu kenan. Wannan magana ya matuƙan ba su haushi, ya matuƙan sun matuƙan jin haushin wannan magana. Na farko shine tambayan da za mu yi wa kanmu shine, me yasa Turawa suke so su kawo sansanin sojansu tsakanin ƙasashe, musamman sansanin soja a jeji? Me yasa suke so? Me dalilin? Za mu iya tambayan kanmu me dalilin? To, dalilin shine, na farko shine suna training ɗin 'yan ta'adda a wannan sansanin soja. Za su ringa training ɗin 'yan ta'adda, suna biyan su kuɗi da sunan addini. Suna zuwa suna yin kabbara, suna sa bama-bamai, suna kashe mutane, suna kashe ku, kuma suna cewa su musulmai ne. Su suke musu training na 'yan ta'adda, su suke ba su makamai, su suke ba su kuɗi, kuma su suke ce su je su kashe ku. Shi yasa za ka ga ta'addanci ba zai ƙare a ƙasashen Afirka ba. Na ji daɗi abin da shugaba Tchiani ya yi, shugaban ƙasan Nijar, da ya kori dakarun sansanin Amerika da ke ƙasan Nijar da kuma sansanin Faransa da ke ƙasar Nijar, ya sallame su. Haka ma shugaban ƙasan Chadi. Duk da haka suna nan suna amfani da 'yan ta'adda irin 'yan Boko Haram, 'yan Lakurawa, 'yan Mamuda, 'yan Aswad, duka su ne suka ƙirƙiro su. Bari in gaya muku wani abu. Wa'innan mutanen za su yi duk yanda za su yi su ga cewa sun ɓata musulunci, kuma Allah ne ya ce zai kare addinin shi. Wa'innan mutanen za su yi duk yanda za su yi su ga cewa sun lalata yankinku, musamman wanda bai ba da haɗin kai ba, wanda bai ba da goyon baya ba. Na gaya muku, akwai wasu shugabanni a Afirka, musamman a ƙasan Uganda, Museveni, shugaban ƙasan Uganda, ɗan karen ɗan aikan Turawa ne. Wannan shugaban, duk wanda ya haɗa kai da shi, to sai sun ga bayan shi. Duk wanda suna amfani da shi saboda su ga bayan su. Na ce muku da shi aka haɗa baki aka kashe shugaban ƙasan Tanzania. Ya gayyaci shugaban ƙasan Tanzania shan shayi, ya zo aka ba shi guba ya mutu. Ya gayyaci wani shugaba da ke South Sudan, Garang Garant, shi ma an kashe shi. Ya haɗa kai da Gaddafi, ya ci amanan Gaddafi. Na gaya muku yadda ya ci amanan Gaddafi. Ta yaya ya ci amanan Gaddafi? Yanda ya ci amanan Gaddafi shine, Gaddafi abokinsa ne. Tun lokacin Idi Amin Gaddafi yake abokantaka da Idi Amin. Bayan Idi Amin an hamɓarar da gwamnatinsa, ya gudu Saudi Arabia, ya je ya rasu a Saudi Arabia. Sai wannan aka yi zaɓe. To wannan shi Museveni, shugaban ƙasar Uganda na yanzu, bai ci zaɓe ba. To lokacin da aka ci zaɓe, ya faɗi a zaɓe, ya tada rikici, shi bai yarda da zaɓen ba. Aka ringa yaƙin basasa a ƙasan Uganda. Har makamansa suka ƙare, ya nemi Turawa su taimake shi da makamai, suka ce ba za su taimake shi ba saboda yana tare da Gaddafi, kuma Gaddafi abokin gabansu ne. Ya je ya nemi taimako a gun Gaddafi, a matsayin Gaddafi na abokin shi ya bashi. Ya zo ya nemi taimako a gun Turawa su gina masa refineries, matatan mai, suka ce ba za su gina ba saboda yana tare da Gaddafi. Ya tambayi Gaddafi, Gaddafi ya bashi kuɗi ya gina. Amma da Turawa suka zo suka bashi kuɗi, suka ce masa za su bashi kuɗi mai yawa wanda zai amfani da shi a ƙasan shi, amma su za su sa mishi dokoki. Doka na farko shine ya je ya shawo kan Gaddafi, ya ce masa ya ƙona makaman nukiliya nashi, makaman ƙare dangi. In ya ƙona ta, sai za su cire mishi takunkumin da suka sa wa ƙasar Libya a lokacin.
Da yake abokinsa ne kuma amininsa ne, Gaddafi ya yarda. Da yake Gaddafi yana da zuciya ɗaya, yana tunanin cewa yadda ya riƙe shi da zuciya ɗaya, haka shi ma ya riƙe sa. Me ya faru? Ai da Gaddafi ya yarda, ya je ya ƙona wannan makamin ƙare dangin nukiliya, sanda ya ƙona shi 2000 zuwa 2001, ya je ya ƙona shi. Bayan ya ƙona sa, kawai nake gaya maka, sai Turawa suka zo. 2008, lokacin Obama, idan kun iya tunawa, Turawa suka zo suka ce ai shi yana da makamin nukiliya, suna so su yi bincike. Har suka ce to ai ƙarya ne, ga shi shugaban ƙasar Uganda ya yi confirming cewa yana da shi, abokinsa ya confirming cewa, ya ce lallai yana da shi, ya ci amanarsa. Suka zo, ba kuma bincike suka zo ba, daman sun zo su kashe shi ne. Suka zo suka kashe Gaddafi. Bayan sun kashe Gaddafi, shine daman saboda Gaddafi ya ce zai kawo haɗin kai a Afirka, Afirka ta koma ƙasa ɗaya tilo, za mu ringa amfani da kasuwancinmu na within ƙasarmu na Afirka a cikin gida, sannan kuma za mu ringa amfani da kuɗi ƙwaya ɗaya, sunan kuɗin United Africa, haɗin kan Afirka. To wannan abun ya matuƙar tada musu hankali cewa idan ƙasar Afirka ta zama ɗaya fa sun shiga uku. Afirka za ta ci gaban da za su zo mu zo mu fi ƙarfinsu, ba za mu ringa jin maganarsu ba, ba za mu iya siyan kayansu ba, za mu zamana cewa muna da ƙarfin kanmu wanda ba ma tsoron komai. Duk lokacin da kake kana da kuɗi, kana da komai, to me za ka ji tsoro? To shi ne suka yi ƙoƙari, duk yasa za ka gani Afirka yanzu babu haɗin kai. Kullum ƙoƙarin su ga cewa sun raba tsakaninku, saboda idan kun haɗu kun haɗa kanku za ku yaƙe su ne, wato ba za ku ji maganarsu ba, su kuma ba sa son haka. To Allah dai ya taimake mu, amma wayannan Turawan suna nan suna haɗa mana tuggu kala-kala, Allah ne kuma yake kare mu. Yanzu dai sun sa Ibrahim Traore a gaba, suna so sun yi amfani da juyin mulki ko ta halin yaya na kusa da shi. Na farko an yi amfani na kusa da shi, ba a ci nasara ba. An yi amfani da kwamandodin shi, an so a ci nasara amma bai yiwu ba, an zo an gane su. Akwai wani mai kuɗin da ya zo daga ƙasar Amerika, ya zo ya ba wa kuɗi wa bodyguards ɗin shi, suka nuna masa cewa ya zo ya ba su kuɗi, nan ma ba a ci nasara ba. Aka zo aka yi amfani da wani bature ya zo, ɗan ƙasar Faransa ya zo, ya sniper ne, su biyu suka zo saitin gidan Ibrahim Traore, suka saita shi saboda su kashe shi daga can jeji. Su ma ba su ci nasara ba, an kama su, da wanda suka kawo su duka an kama su. So Allah ne yake taimakon Ibrahim Traore wallahi, in ba don Allah ba, wallahi Ibrahim Traore da an gama da shi. Shi yasa aka ce makashinka yana kusa da kai. Shi abokin gabanka ba fa a nesa yake ba, yana nan a kusa da kai, shi yake ba da labari wa wani abokin gabanka da ke nesa. Shi kuma abokin gabanka in ya samu labarin ga yanda kake, ga sirrinka, shi ne zai yi amfani da shi ya hallaka ka. Shi ne gaskiyar lamarin kenan. Amma Ibrahim Traore yanzu yana buƙatar addu'armu. Kafin mu ci gaba, da Allah ku je ka danna subscribing YouTube channel ɗina. In kana neman videos makamancin haka, ka danna subscribing insha Allah. Allah dai ya taimake mu, amma Turawan nan sun sa Ibrahim Traore a gaba. Ibrahim Traore yana buƙatar addu'arsa. Kuma ka san shi ɗan Afirka daman duk duniya ba abin da za ka yi amfani da shi shine sai dai ka yi amfani da kuɗi saboda ya ci amanar ɗan uwansa. In dai za ka ba wa ɗan Afirka kuɗi, wallahi zai ci amanar ɗan uwansa. Duk yanda suke, kaɗan daga ciki ne suke da amana. Amma wallahi ina gaya muku, in dai za ka yi amfani da kuɗi, hanya mafi sauƙi da za ka kashe shugaba shine ka yi amfani da kuɗi. Kuɗi yana tasiri a mutanen Afirka. Amma fa ba baturen da za ka ba shi kuɗi ka ce ya kashe ɗan uwansa ya yi, wallahi ba zai yi ba. Saboda ɗan Afirka muna da ƙwaƙwalwan kifi. Shi yasa wayannan mutanen da suke tare da mu, muna da kala baƙi, jiki kala ɗaya baƙi, muna da addini ɗaya, muna da komai. A zo a yi amfani da kai ka ci amanar ƙasa, kashe ka ne ya kamata a yi ba. Shi maci amana kashe shi ake yi, shi ne kawai, ba wani abu ba, a kashe shi kawai. Shi ne the only way da za ku zauna lafiya, shi ne in ya zo an gane wannan mutumin mayaudari ne, munafiki ne, maci amana, to ku kashe shi kawai. Yawwa, sai ku huta da mugun iri. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, dan Allah ina neman alfarma, duk wanda ya kalla minti ko minti 1 ba za ka yi ba, seconds 5 kawai ka shiga Sai ka danna subscribing na YouTube channel.